Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan gida namu mai suna Dambe Abba TV. Tare da ni Adamu Abubakar, wanda ya saba kawo muku wannan shirin namu mai take Mazan Fama. Yau ma muna tare da wani haziki kuma fasihi wanda ke da kamfani da kuma maƙerar waƙa. Idan ana maganan waƙar dambe aka zo nan wurin, to a samu kujera a zauna, saboda an riga an zo inda ake yin ta. Kada in ja ku da dogon zance, zan so in haɗa ku da shi domin ya gaya muku ainihin shi wane ne kuma daga ina ya fito. Waƙa ga bakin mai ita ta fi daɗi. Assalamu Barka da zuwa.
Alaikum. To, da yake sunana Ali Kwasgara.
Sai ka ɗan buɗe murya.
Sunana Ali Kwasgara.
Ok.
Ni ɗan lokacin ɗan Gunduna, jihar Kebbi.
Jihar Kebbi.
Insha Allah.
Ali Gwasgara. To, amma sunan mahaifi?
Gwasgara. Sunan mahaifina Aliyu Abdullahi. In kana kira na sa ka kira Aliyu Abdullahi. Abdullahi suna.
Ok, Aminu Abdullahi.
Aliyu,
Aliyu Abdullahi. Gwasgara kuma sunan gari.
Gari ne.
Ka san wannan Gwasgaran daga Garin.
Daga garin Daga garin ne insha Allah.
Masha Allah.
Allah ya sa.
So, ka san komai sai an bi mataki.
Wannan haka yake gaskiya.
Yawwa, ka ga kai makiɗi ne, wai mawaƙi ne kuma makiɗi na dambe.
Gaskiya haka ne.
Yawwa. So, ga harkan dambe, wane ne ubangidanka?
To, ga harkar dambe. Gaskiya harkar dambe in ce ban da mai gida ko ina da mai gida.
Sorry, kafin mu dai je can ma dai tukuna.
To.
Shin harkan dambe ka ɗauka ne daga sama ko kuma a ka gada ne?
Gaskiya ba na gada ba ne.
Ok.
Ba inda na gadi kiɗa sai wajen mahaifiya.
Ki gehen mahaifiya.
Wajen mahaifiyata. Da mahaifiyata gidan mu aka tashi.
Ok.
Lokacin ni makaranta mahaifina sani. Na je makaranta, na dawo daga makaranta, na dawo muna yan littafin muna da yin karatu dai haka da kusan kiɗe-kiɗen da aka yi na kaka. Ƙannan mahaifiyata da yannanta suna Yawwa, an cire abincin gona kenan karkara.
Kaka an cire abincin gona kenan.
To muna kiɗe-kiɗe, suna kiɗe-kiɗen su, kiɗe-kiɗen su wani sai in taho sai in ɗan anshi kuma na ɗan kura yara na ɗan kura suna ɗan bugawa. Suna ɗan samu. Haka ma shi kawun nan sai ce min in riƙa mai kalangu ne in buga mai. In ce to ban iya ba, ya ce a ko baka iya ba ga ɗaya kawai ka tafi. Sai na aza na taɓa bugawa haka, na taɓa bugawa haka nan aka tashi da abin da aka samu sai aka ɗiba aka bani. To ka ji asalin in fara kiɗa har in ci abinci a gidan kiɗa. Wannan shi ne asalin haka. To muna haka da shi Allah ya ƙaddara muna kullum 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 muna tun dai haka dai Allah ya ƙaddara nan ta zama kiɗe-kiɗen da aka tashi da sai a ja ni tun ban iya abin ba ana nan dai daga nan dai har na fara iya. Kuma a kiɗan ma da muke na ƙauyukan da muke na irin kiɗin rinji haka, kiɗin rawa haka da sauransu, kiɗin irin rinto na Fulani haka dai gwargwado muna ɗan yi. To ya kai wajen shi ya bari Allah bai ƙaddari dai ni kuma sai ni riƙe wannan muna ta yi.
Shi ƙanin mahaifiyar
Eh, muna ta yi haka. To ka ji inda na samu asalin kiɗa. Shi ne fara kiɗa. Ni to inda na fara samun kiɗa.
So, a harkan dambe, saboda ka san komai in ka ga mutum yana yi kuma ka ga abun ya karɓe shi, to zai iya yiwuwa akwai wani ubangida gare shi wanda yake shi yake kwaikwayo kuma shi ke aza shi saman hanya.
Eh, to haka ne.
A harkan dambe wane ne ubangidanka?
To a harkar dambe gaskiya ban da mai gida ga dambe. Sai dai wanda na wa ɗa'a ko na bashi girma iya wanda Allah ya bashi. Amma da ganin duk makaɗin damben Najeriya wanda ya ganin to ya san da yara na gani ko ba su Allah ba. In dai ina da mai gida ga dambe, in har ina da mai gida ga dambe, akwai wani wanda muke ɗan wa ɗan ƙani da shi. Lokacin da ana yin kiɗe-kiɗen nan da cewa na fara kiɗe-kiɗe. To kawuna suna da ɗa sai suna kwana wuri guda shi da wannan shi wa da wannan da ke ɗan wasan da muke da shi. Suna kwana wuri ɗaya. To suna nan haka suna nan tare. Ni kuma na an ka fara ƴan kiɗe-kiɗen Gombe sai ɗin fara ƴan waƙoƙin Gombe haka. Muna yi sai shi ya yi sha'awa da yana son shi sai ya kama waƙar Gombe. Sai na bari. Kaga a cewa da ƙani ga sunan kamar ɗan wa ɗan ƙani ga sunan muna gida guda kuma muna wuri guda lokacin. Suna yi sai na bari sai ya ci gaba da yana yi. Na riga shi fara. Sai ya ci gaba da yi.
Yana yi, yana yi, daga nan muka kama kiɗin kaka haka nan muna muka tona kiɗi, sai muka ci gaba da waƙoƙi, muna cewa waƙoƙi irin hakan ga a waƙa. Sai muka ɗora kiɗin dambe, muna kiɗi irin haka. To ana kiɗi ga hili haka, ana kiɗi ɗan dambe na bugun ƴan uwansa haka da daddare kenan. Da muka kai wajen muka fara waƙa. Ana waƙa, ana waƙa, ana waƙa, an fara waƙa ya taho a matsayin ne babba na, sai in bashi wuri, sai shi ci gaba da yi, sai in koma ina amshin waƙa. A haka kenan. To kuma in an ka taho an ka ce ana so an wani waƙa, ni na zai zo ya ce mu wane an wa wani waƙa. Ni zai waƙa kuma. Ni zai waƙa.
In ka rera sai shi ya hau waƙa.
Sai shi rera. Kaga in har ina da mai gida ga waƙa, to haka shi ne mai gida na wana ne. Gaskiya. Da yawa mutane suna ce mini yaron ɗan Moyi ne.
Sosai.
To tabbas yaron ɗan Moyi ne. Abin da zama yaron ɗan Moyi, ɗan Moyi mai gida na ne. Ni ma akwai inda nake waƙa ina cewa ni ne garkuwan ɗan Moyi, da yawa ma ina faɗa haka. Amma ɗan Moyi ko da sani da waƙa ya sani, ko da sani da kiɗi da yara na sani saboda Allah. Amma a matsayi ne da zama ni dattijo da girma ne da nake kallo a haihuwa ya ni, ina mutunta shi, ina girmama shi yake ni riƙe shi a matsayin ni ina ƙarshe sa ko shi. Gobe gobe ma in ɗan Moyi ya zo wurina, ko da an kira shi wata lalura ta zo ya zo wurina, in ya zo zai yi waƙa za a shi kalangu in tsaya ina mai kiɗi shi na karɓi waƙa. Ni mai karɓin waƙa. Kaga na ba shi girmansa bai amince ba. Amma dai in ɗauki jakata in bi ɗan Moyi da kwana biyu ban taɓa yi ba. Ban taɓa yi ba gaskiya.
Sai in ta haɗa mu.
Sai in ta haɗa mu wuri guda mu zauna mu yi. Kuma in na zo a matsayin babba, ina sa kalangu in tsaya in mai kiɗi. Ina mai karɓi. Tabbas haka muke haka shi a matsayin kaga ko ta ba wannan kiɗa ba, ya zama matsayin uba gare ni. Sannan sanadiyar ɗan Moyi ne har na fara zuwa Sokoto wurin kiɗa. Sanadiyar sa na fara Sokoto wurin kiɗa.
Ke lokacin da ka yi fice kenan.
Ina kiɗi kiɗi na ƙauyukan mu da sauransu.
Amma ya fara hitowanka manyan
In dai fara zuwa Ai Sokoto lokacin ita ce babba gare mu.
manyan gari, babban gari.
A Kebbi da ma ka san ita ce babba. To lokacin an fara zuwa Sokoto kiɗa, gaskiya Allah sanadiyar ɗan Moyi amma. Lokacin an buɗe Dodo tana sabuwa. A Dodo tana sabuwa muna nan tare da yarana. Aka kira ɗan Moyi sai ya zo muna haka. Shi na can da yara, ina can da yara, muna haka. Shi da wani mai gida Sokoto ana ce mai Alhaji Umar Ɗan Zuru. Alhaji Umar Ɗan Zuru sai ya taho kallon damben mu, ya taho ce mai Alhaji ɗan Moyi ce eh, bana ina so in sa dambe Sokoto. Sai Alhaji ɗan Moyi ya ce mai a'a Alhaji, dambe ba naka ba ne. Saboda duk irin masu kyauta suka ce za su sa dambe to za su bari kyauta. Da haka ba mu son koyi dambe, irin ba mu son kula dambe. Sai ce a'a to ai ba komai ba ne, shi dai ya ji zai iya. Ya ce to bai da matsala. Sai bayan ya tashi ya sallame shi ya mai kyautar da ya kamata ya ce, sai ce Alhaji eh wanga mai gidan mu na daga Sokoto. Gida na da Sokoto. Ya ce dambe zai sa Sokoto. Ya sa dambe Sokoto kila ko za mu tafi daga Sokoto. Kai can Allah ce to Alhaji bai da matsala, duk abin da ya zama alheri Allah shi mana. To muna nan haka sai aka kira mu damben fashi na Argungu.
Eh, Fishing Festival.
Sai muka wuce damben fashi, eh, sai muka je fashi na Argungu. Bayan mun je damben fashi na Argungu muka zo ayi damben fashi an wace mun ƙare, sai Alhaji ya ce min to ka shirya Sokoto nan da kai zamana. Sai Alhaji Ɗan Zuru ya ce mai a'a kada ya tafi da ni. Zai tafi da shi ɗan Moyi da Alhaji Buda. Su zai tafiya. Dan su an makaɗansa da shi wannan bai san shi ba. Sai ce a'a to Alhaji ban ce ka tafi da Alhaji Buda ba, amma dai wannan yaron ka bari in wuce da shi. Zan wuce da shi, ce ban wuce da shi, ce bari in wuce da shi, ce in ka wuce da shi in ya kawo min matsala to gaskiya kai ka kawo matsala. Ce eh ka bari in ka samu matsala kai kuka da ni. Wannan yaro yana da biyayya yana da ɗa'a, ka bari mu wuce da shi saboda Allah na yaba da hankali yaron, ka bari mu wuce da shi. Ce to muka to mun ƙarasa, Alhaji ɗan Moyi ce Alhaji ce eh to ka shirya da kai za mu ci gobe, ka ga dambe ya wace gobe da kai za mu ci. Na ce to Alhaji bai da matsala. Muka ta an kai dambe aka wace, sai Alhaji ya ɗauki kayana da kaya ne aka haɗa ga mota sai ya wuce. Sai ya ce to in wuce gida, in wuce gida, sai ni gida. Muka taho ni da yarana duka sai muka gida. Muka taho muka kwana ɗaya, kwana biyu sai muka hau mota muka Sokoto muka cimma Alhaji ɗan Moyi. Kaga Alhaji ɗan Moyi ya san sanadiyar Shi yasa ka ga nan a kiɗi dai banda mai gida wanda muke cewa wanda nake buga shi kamar ɗan Moyi.
Zuwan ka Sokoto sosai.
Da shi ya kai ni Sokoto saboda Allah. Shi kai ni Sokoto.
Ake ma laƙabi da garkuwar
Aka laƙabi da garkuwar ɗan Moyi. Ni karan kaina ce maka kaina garkuwar ɗan Moyi. Da yawa ma na sha cewa ko cikin waƙata. Waƙar da nake yi sai na jero haka. Su na jero su haka faɗa. Haka na jero su insha Allah. Ta biyayya sai muka samu wannan. Allah haka.
Yanzu ka kai kamar kimanin shekara nawa cikin harkar waƙar?
Harkar waƙa gaskiya na ɗauki lokaci don tun ban aure ba nake waƙa. Kuma yanzu aure na ina da shekara 33. Gaskiya na 33.
An daɗe ana fafatawa.
Gaskiya na daɗe ina yi amma mashi sana'a. Sai lokacin mulkin Obasanjo na farko.
Sannan mutane suka fara cewa dai ni mawaƙi ne, ina yawo da ina titin. Sannan lokacin nan da kan su
Ok, lokacin mulkin Obasanjo.
Wani farko ɗin ba. Sannan ya fara insha Allah. Ko lokacin nan dai kam ina zuwa har ƙauyukan Sokoto duka ina kiɗa, amma dai cikin garin Sokoto dai nan dai ban fara kiɗa cikin garin Sokoto wannan lokacin nan ba sai sannan na fara kiɗa cikin kuma ta dalilin ɗan Moyi da shi jan kai cikin Sokoto. Da shi yasa in na samu me in na kai matsayin ƙaƙa a wurin dai, to a gaskiya dai shi mai hanya wurin, kuma kaga dole in ce ni mai gidana ne, ko ba haka ba?
Eh.
Amma dai koyon kiɗi wurin ɗan Moyi ko na kwana 2 ne.
Baka taɓa ba.
Gaskiya ban taɓa yi ba.
Illa dai sana'a dai ce ta Kuma matsayin ya riga ka tsufa ciki.
Sana'a ta haɗa mu, eh, ta haɗa. Ka gani, kuma dole in bashi girma. Dole in bashi girma haka da yawa ma ni ba shi duk makaɗin muka haɗu da shi dai na san ya girme ni.
Sosai.
To akwai respect tsakanin da shi irin wannan saboda
So bayan shi kuma irin na ji 'yan kallo suna magana akwai makiɗin Jamus, akwai na Gurmaɗa. Sannan na